Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yanke shawarar buɗe tattaunawar shiga tsakanin ƙasashen Ukraine da Moldova. An yanke shawarar ne a taron yau duk da barazanar da Hungary ta yi na ƙin amincewa da matakin da Ukraine ta ɗauka. Budapest na ci gaba da ƙulla alaƙa da Rasha, matakin da sauran mambobi suka goyi baya. Tun da farko Shugaba Zelensky ya yi gargaɗin cewa Rasha za ta yi amfani da rarrabuwar kai tsakanin ƙasashen Turai wajen ƙara ɗamarar yaƙi da Ukraine.
Last year, Ukraine received clear recommendations on how to move forward, and you
Shugaba Zelensky ya ce a bara Ukraine ta karɓi shawarwarin hanyoyin da za ta bi wajen ci gaba. Ku shaida ne cewar mun cika dukkan ƙa'idoji. A wani sabon labarin kuma, shugaban hukumar Charles Michel ya sanar da shirin buɗe tattaunawa don sanya Bosnia memba a ƙungiyar EU, amma idan ta cika wasu sharaɗai. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaidawa mai ba shugaba Biden shawara a fannin tsaro Jake Sullivan cewa Isra'ila za ta ci gaba da yaƙar Hamas har sai ta samu nasara. Mr. Sullivan ya kai ziyarar ne da nufin neman Isra'ila ta dinga rage jikkata fararen hula a Gaza.
Jake Sullivan is in Israel as international pressure for a ceasefire grows amid mounting
Wakilin BBC ya ce Jake Sullivan na Isra'ila a lokacin da ƙasashen duniya suka matsa lamba don a tsagaita wuta yayin da adadin mutanen da suka samu rauni yake ƙaruwa a Gaza. Mr. wato ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ƙara da shaidawa Mr. Sullivan cewa yaƙin zai shafe ƙarin watanni a nan gaba. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce an kashe sama da mutane 18,500 tun bayan fara yaƙin. Kamfanonin sadarwa a Gaza sun ce harkokin sadarwa da intanet sun tsaya saboda hare-haren Isra'ila. Masu gabatar da ƙara a Jamus sun sanar da kama mambobin Hamas uku waɗanda ke shirin ƙaddamar da hare-hare akan Yahudawa.
The suspects are understood to have been detained as they were collecting weapons from an underground.
Wakiliyar BBC ta ce an kama waɗanda ake zargin yayin da suke karɓar makamai daga wata maɓoya a hanyar Berlin. Jami'an tsaro sun kuma kame wani ɗan shekaru 57 a Rotterdam. Rahotanni sun bayyana cewar ana ci gaba da bincike ta hanyar adireshi. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Birtaniya da Amurka sun yi Allah wadai da mahukuntan Hong Kong bayan da 'yan sanda suka bayar da sammacin kama wasu 'yan fafutukar siyasa biyar da suka tsere ƙasashen ƙetare. London ta yi gargaɗin ba za ta amince da yunƙurin barazana ko tursasa wa mutane a Birtaniya ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Washington ta yi Allah wadai da yadda Hong Kong ta yi amfani da dokar ƙasa da ƙasa wajen nuna ƙarfinta akan 'yan fafutukar. Hong Kong ta ce za ta bayar da tukwicin dala 113,000 kan kowanne daga cikin 'yan fafutukar siyasar. Majalisar Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da korar 'yan asalin ƙabilar Masai a Tanzania da sunan kariya. Ƙudurin ya zo ne bayan yunƙurin da hukumomi suka yi na korar al'ummar Masai daga ciki da kuma kewayen dajin Serengeti. EU ta ce korar 'yan ƙabilar karya doka ne, sai da gwamnatin Tanzania ta musanta cewar ta yi amfani da ƙarfi wajen korar ƙabilar ta Masai, wacce mahukunta suka ce sun yi ƙaura domin raɗin kansu. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
An gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya shaida wa mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan cewa yaƙin Gaza zai ɗauki fiye da watanni da dama. Mr. Sullivan yana ganawa da shugabannin Isra'ila ne yayin da Amurka ke ƙara matsin lamba wajen yin amfani da daidaito yayin da Isra'ila ke kai hare-hare kan Hamas. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ministan harkokin tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya shaida mai baiwa shugaban Amurka Joe Biden shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan cewa yaƙin da ke faruwa a Gaza zai shafa fiye da tsawon watanni kaɗan. Yana magana ne a yayin da mutanen biyu suka gana a birnin Tel Aviv.
The Hamas is a terror organization that built itself for a decade to fight Israel.
Ya ce ƙungiyar Hamas ƙungiyar 'yan ta'adda ce da ta shafa shekaru da dama tana gina kanta don yakar Isra'ila. Kana mayaƙan sun gina hanyoyi da sansanoninsu a ƙarƙashin ƙasa, kuma ba abu ne mai sauƙi ba a kakkaɓe su. Zai buƙaci lokaci mai tsawo, zai kai tsawon fiye da watanni da dama.
Amma za mu samu galaba kuma za mu murƙushe su.
But we will win and we will destroy them.
Manyan kamfanonin sadarwa a Gaza sun ce yanzu duka hanyoyin sadarwar wayoyin salula da na intanet sun katse sakamakon munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA, Philippe Lazzarini, ya bayyana irin halin ukuba da razana da yunwar da mutane a Gaza ke ciki. Ya kuma ce waɗanda suka samu matsugunai a ciki sun taki sa'a idan aka kwatanta da mutanen da suka fake a waje cikin tsananin sanyi da laka da saukar ruwan sama. Yayin da yake magana a birnin Geneva bayan ziyararsa ta baya-bayan nan zuwa Gaza, Philippe Lazzarini ya ƙara bayyana yadda mazauna Gaza da dama ke fuskantar matsi da tsananin buƙatar abinci.
Hunger is something people in Gaza have never ever known before. But hunger
Ya ce yunwa wata aba ce mutane a Gaza ba su taɓa sani a baya ba, amma yanzu yunwa ta ɓulla a cikin makonni kaɗan da suka gabata. Kuma mun haɗu da ƙarin mutanen da suka shafe kwanaki 2 zuwa 3 ba su ci abinci ba. Shine dalilin da ya sa wasu ke dakatar da manyan motoci suna sauke abincin da suke ci nan take.
Stopping trucks, downloading and eating on the spot.
Mutane kusan miliyan 1.9 ne, fiye da kashi 85% na yawan al'ummar Gaza, suka rasa matsugunansu tun bayan da Isra'ila ta fara kaddamar da lugudan wutar ɗaukar fansa bayan hare-haren da ƙungiyar Hamas ta kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba da ya hallaka mutane 1,200.
To, an gaida Bilkisu Babangida. A Najeriya kuwa, gwamnatin tarayya ta sauke baki ɗayan daraktoci na hukumomin da ke ƙarƙashin ma'aikatar sufurin jiragen saman ƙasar. Gwamnatin dai ta ɗauki wannan mataki ne ƙasa da kwana guda bayan ta sallami shugabannin hukumomin. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Sanarwar tuɓe daraktocin ta fito ne daga ma'aikatar sufurin jiragen saman Najeriya, ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar Odutayo Oluseyi, wadda ta bayyana cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauki matakin sauke su daga mukaman nasu ne sakamakon ƙudurinta na aiwatar da wasu sauye-sauye a harkar sufurin jiragen sama don inganta nagartar harkar sufurin da samar da kariya ta yadda za ta tafi da zamani, wato kamar yadda ake yi a wuraren da aka ci gaba a duniya. A cikin umarnin da gwamnati ta ba wa daraktocin da ta tuɓan, ta buƙace su da su miƙa kujerun nasu ga manyan jami'an da ke biye da su a hukumomin. Hukumomin da wannan matakin ya shafa sun haɗa da hukumar da ke kula da sufurin jiragen sama, da hukumar da ke kula da harkokin da suka shafi jiragen fasinja, da hukumar da ke kula da sararin samaniyar ƙasar, da hukumar da ke kula da al'amuran da suka shafi yanayi, da kuma hukumar da ke kula da kariya da harkokin da suka jibanci bincike. Gwamnatin da ta shuɗe ta shugaba Buhari ce ta naɗa daraktocin, wa'adinta na gab da ƙarewa. A jiya ne gwamnatin tarayya ta sanar da tuɓe shugabannin hukumomin, ciki har da manyan daraktoci da manajojin hukumomin, waɗanda nan take ta sanar da sabon zubi na masu maye su. Ko da yake ɗaya daga ciki, kamar yadda wata sanarwar da mai magana da yawun shugaban Najeriya ta bayyana, an dakatar da shi ne domin hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar ta'annati, wato EFCC, ta samu damar gudanar da wani bincike a kansa. Shi ma kakakin shugaban Najeriya ya jaddada cewa shugaban ƙasar ya ɗauki matakin aiwatar da tuɓe-tuɓe da naɗe-naɗen ne saboda aniyar gwamnatinsa ta yin garan bawul ga harkar sufurin jiragen sama don zamanantar da sufurin baki ɗaya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To, har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Ogun ta umarci wasu al'ummomi 17 da ke ƙaramar hukumar Ijebu ta Gabas da su fice daga gandun dajin da ke kunshe da giwaye. An umarci al'ummomin da gwamnati ta kira da manoma da kuma 'yan sana'ar katako da ke harkokinsu ba bisa ka'ida ba da su bar yankin kafin ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 2024. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
A cewar Taiwo Oludotun, kwamishinan kula da gandun daji a jihar, al'ummomi a ƙauyuka 17 da korar ta shafa su ne Eseke da Tamitami da Brige da Korede da Fataye da Soju Korodo da Itemi Grade, akwai kuma Onoburuburu da Refon da Abalaja da Erimogan. Sauran su ne Ologunna da Oriafata da Imaba da Afora da kuma Fatai ta biyu da kuma Yomi Iga. Taiwo Oludotun ya bayyana haka ne a lokacin wani taro da manoma da shugabannin ƙauyuka da 'yan kwangilar saran katako a Okimosan a Abeokuta, babban birnin jihar. Oludotun, a cikin wata sanarwa da jami'in watsa labarai na ma'aikatar gandun daji Luke Adebesin ya fitar, ya zargi al'ummomin da kutsawa yankunan gandun dajin ba bisa ka'ida ba. Oludotun ya yi nuni da cewa shuka iri na koko a cikin dazuzzukan jihar ya saba doka, yana mai gargaɗin cewa duk wani tsiron koko da aka samu a cikin dajin bayan wannan ranar, gwamnati ba za ta yi wata wata ba domin ƙaƙaba musu takunkumi. Na tambayi Alhaji Yahaya Garba, sarkin Hausawan Ijebu Ode, Wanda ke zaune kusa da yankin na Omoke, yadda zai bayyana girman gandun dajin da kuma abin da ake zargi manoma da masu sarar katako ke aikatawa ba bisa ƙa'ida ba.
Kaga shine wannan daji na.